Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abdulmalik Bobo, wanda Bilin Abdul ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Jiki a sanyaye Rahama ta ƙarasa cikin falon ta maida ƙofar a hankali ta rufe. Ajiyar zuciya Ummi da ke zaune a falo tana jiran dawowar Rahama ta sauke. Dama ita take jira don ta ga kowa ya shigo amma ban da Rahama. La Ummi, ba ki yi barci ba? Rahama ta faɗa a sanyaye. Miƙewa Ummi ta yi tana murmushi. Ina ni ina barci, auta ba ta dawo ba. Murmushi Rahama ta yi kanta a ƙasa, Ummi ta taso ta kama hannunta suka nufi ɗaki. Mutane duk sun yi barci, wasu kuma suna gidan su ya Kamal. Rahama ta rage kayan jikinta sannan ta zauna bakin gadon inda Ummi take zaune, ita ma da wasu tarkacen robobi a gabanta. Ummi, meye? Rahama ta faɗa tana ɗaukar wata robar. Maganin basir ne, kin ga karɓi wannan takardar ki duba. Ɗazu Malam Saddiƙu na islamiyyar ku ya kawo bayan fitar ku. Cikin mamaki Rahama ta karɓa tana buɗewa, murmushi ta yi tare da ɗagowa tana kallon Ummi da ita ma kallonta take yi. Ummi, wai kin san me? A'a, sai kin faɗa. Saƙo ne daga islamiyyar mu. Wai gobe idan Allah ya kai mu sun shirya min walima. Ƙarfe 9 na safe zuwa 12 na rana. Duk da abin ya zo babu shiri. Allah sarki bayin Allah. Ummi ta faɗa cike da jin daɗi, ai ko mun gode musu da wannan karramawa. Ai ko dai, Rahama ta faɗa. Abubuwa Ummi ta rinƙa danna wa Rahama a daren nan, har sai da Rahama ta ce, Allah Ummi na ƙoshi, cikina zai fashe. Dariya Ummi ta ce, to bar shi haka sai da safe. Daga nan wasu kayan gyaran jiki Ummi ta murje wa Rahama jiki da su sannan suka kwanta. Suna isa gida ya nufi ɗakinsa, kayan jikinsa ya fara ragewa, yana ƙoƙarin zaro wayarsa a aljihu sai ya ga ta Rahama. Kansa ya dafe, oh Allah na manta ban ba ta wayarta ba. Zube sai a durowar gefen gadon har da tasa, daga nan ya cire kayan jikinsa. Bayi ya shiga, bayan wasu 'yan mintuna ya fito, ba dai wanka ya yi ba. Shirin barci ya kwanta, sai da baccin ya ƙi ɗaukarsa. Sai dai baccin ya ƙi ɗaukarsa, fuskar Rahama ce take masa gizo. Kyawawan idanunta yake hangowa, ya saki wani lallausan murmushi wanda bai san na meye ba, sai kuma ya ja siririn tsaki yana gyara kwanciya. Ni ma waje na yo na bar sa. Washegari tun da sassafe Rahama ta tashi ta yi wanka, kasancewar tana fashin sallah. Basma ta fara yarfa mata ƙunshi, masha Allah, na faɗa don ƙunshin yana ba da ma'ana. Jikin Rahama duk ya yi sanyi, ta tabbata yau babu fashi sai ta bar gidansu. Cikin dabara take share hawayenta don kar Basma ta gani, don su kaɗai ne a ɗakin. Zuwa 8 a.m. an gama ƙunshin, ya yi kyau sosai. 8:30 a.m. aka sa Rahama ta yi wanka a gurguje don tafiya walimar makarantarsu. Shiri ta yi cikin zani da riga na atamfa pink, ta ɗaura baƙar alkyabba mai shara-shara wadda amaren zamani ke yayi. Ta yi kyau sosai duk da yau babu kwalliya a fuskarta. Da ƙyar ma ta yarda Basma ta saka mata pink ɗin jan-baki wanda ya shiga da kwalliyar alkyabbar. Wajen walimar ya yi kyau sosai, a cikin harabar Islamiyyar za a yi. Malamai sun yi ƙoƙari gaskiya duk da abin ya zo babu shiri. Wajen da aka tanada na musamman don ɗalibai su Rahama suka zauna. Iyayen yara da yawa sun halarci wajen, su Abba ma duk sun je, su ya Kamal, ya Munir, ya Shahid da sauran matasan unguwa da iyayensu. Don Rahama mutuniyar kirki ce, tsakaninta da kowa a unguwar sai girmamawa, ba ta da hayaniya. Wannan ya sa ta kasance mai jama'a, kowa yana son ta. Guri ya yi tsit ana addu'a, shigowar wasu motoci huɗu ne ya ja hankalin mutane, kowa so yake ya ga su waye. Affa ya fara fitowa shi da wasu dattijai uku da alama abokansa ne. Mota ta biyu kuwa matasan familin nasu ne. Ta uku ma haka, har da ya Ishaq da wasu da za su kai sa'anninsa. Motar ƙarshe kuwa ya Hamza da Sulaiman, Lukman da Tauhid ne, sai Bobo wanda ya kashe kala cikin manyan kaya. Purple ɗin shadda ce mai haske a jikinsa. Rigar iya gwiwa ɗinkin zamani ya yi kyau sosai har da ɗora baƙar hula. Wow, wasu 'yan mata da ke gefen Rahama suka faɗa. Ɗaya ta ce, kai Ruma, guy ɗin can ya haɗu wallahi, da ma ya ce yana so na. Rahama ta ɗago don ta ga wane ne wai suke ta kurantawa haka. Gabanta ne ya faɗi, ta yi saurin kau da kanta. Abba ne ya taso shi da abokansa da shugabannin makarantar suka tarbi su Abba. Masauki mai kyau aka ba su kamar an san da zuwansu.
Bayan gaishe-gaishe aka yi baƙi barka da zuwa. Ita dai Rahama tunda ta musu kallo ɗaya ba ta sake ba. Duk da da daddare ne ya ganta, hakan bai hana shi gane ta ba. Babu laifi, yarinyar tana da kyau da nutsuwa, Bobo ya faɗa a zuciyarsa. Mayun idanunsa ya dasa mata ba tare da sani ba. Rahama da take jin ta a takure, jikinta yana ba ta kallonta ake yi. Tana ɗagowa suka yi ma juna kallon ido cikin ido don suna fuskantar juna ne. Da sauri ta janye nata, gabanta na faɗuwa. Hular alkyabbar ta ja ta kuma rufe fuskarta. Samun kansa ya da sakin lallausan murmushi, ya sauke ajiyar zuciya yana kau da kai daga kallonta. Addu'a aka fara gabatarwa, sannan aka buƙaci Rahama ta fito ta yi karatu. Gabanta ne ya faɗi. Ta tuna ɗimbin mutanen da ke wajen, amma a cikinsu ake so ta fito ta yi karatu. Muryar malamin su ta ji yana ƙara nanata sunanta. Ihsan ta taɓa ta, "Rahama, ki tashi mana." Ihsan na jin kunya wal. Ihsan, ina jin kunya wallahi, kin ga, saka wannan gilashin za ki rage jin kunyar. Siririn farin gilas ɗin ta karɓa ta saka. Oh Allah, na faɗa don ganin kyawun da gilas ɗin ya ƙara mata. A hankali ta miƙe ta ƙaraso har inda ake buƙatar ganinta. Malam Jamilu ya bata abin magana. Tunda ta tsaya gaban tebur ɗin da aka ajiye Alƙur'ani mutane ke kallonta. Wasu kan halittar Allah suke yabawa da nutsuwar Rahama. Abba sai daɗi yake ji don yarinyar ta shiga ransa. Gurin ya yi tsit don jin zazzaƙar muryar Rahama ta fara fidda sautin karatun Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Maryam. Bobo ya lumshe idanunsa don jin muryar Rahama na ratsa ko'ina na sassan jikinsa. Allah ya albarkaci rayuwarki, ya faɗa a zuciyarsa. A hankali ya buɗe idonsa ya sauke akan Rahama da ke karatu tana hawaye, wanda glass ɗin bai hana masu hotuna sai ƙyalla mata suke, wasu kuma da waya suke mata, har da masu bidiyo ɗinta. Sai da ta kai har ƙarshen surar sannan ta je ta zauna tana ci gaba da share hawayenta, wanda na rasa na miye. An gabatar da nasiha ga amarya da ango mai ratsa jiki da ɓargo, har malam yana tsokanar Rahama da Allah ya sa wata shekarar su taru haka sunan bebi. Da yawa mutanen wajen sun yi dariya da faɗin amin. Bobo kan murmusawa ya kawai. An gabatar da kyaututtuka ga amarya Rahama, wadda makaranta suka karrama ta da yabo na ƙoƙarinta na haziƙar ɗaliba mai ilimi da girmama manya da rashin karya dokar makaranta. Abba sai daɗi yake ji. Cikin abokan Abba da suka zo tare ya miƙe shi ma ya ce ya ma Rahama kyautar mota sabuwa don saboda namijin ƙoƙarinta. Kabbara aka yi da tafi. Rahama ta miƙe ta yi godiya, ta kuma gode ma iyayenta da malamanta da suka taka rawar gani a rayuwarta. Ta ce, iyayena su ne gatana da suka tsaya tsayin daka don ganin ingantuwar iliminmu na addini da na zamani. Tana kuka tana godiya ga iyayenta. Abbanta da umminta da yayyensu da malamanta. Kuka mai ƙarfi ya ci ƙarfinta, ta kasa magana sai shashsheƙa. A hankali Bobo ya miƙe ya taka har inda take. Hankacif ya miƙa mata fari tas da ke ta tashin ƙamshin daddaɗan turarensa. Jiki a sanyaye ta karɓa, idonta a ƙasa ta ce, na gode, ta faɗa cikin shashsheƙar kuka. Abin magana ya karɓa daga hannunta ya fara miƙa godiya ga iyayensu da kuma malamai da 'yan uwa da abokan arziki da ke wajen taron. Ya haɗa da saka ma Rahama albarka da yaba mata. Kabbara aka yi da tafa masa, abin ya burge mutane gaskiya. Rahama ta ji daɗi sosai duk da ta san ba son ta yake ba tunda haɗa su aka yi, amma yi mata wannan karamcin. Abba da yayinta ma sun ji daɗi abin da Bobo ya kama siya Hamza. Bobo ya burge su. Fatansa Allah ya sa ya ɗore haka har gidan aurensu. ‘Yan mata kam da yawa sun ƙyasa, sai dai sun ɓoye ko don Rahama. Bayan jawabin manyan baƙi da nasihohi, taro ya tashi lafiya. Daga nan aka yi hotuna, kowa ya kama gabansa. Kowa yana zuwa gida ya fara shiri a gaggauce don ana saukowa daga masallaci za a ɗaura auren. Kowa ya fito ana ta shiga mota don tafiya sallar Juma'a da ɗaurin aure. Masha Allah na faɗa yayin da na hango muku ango Bobo ya ci kwalliya cikin sky blue ɗin shadda har da babbar riga. Wayyo masu sauraro. Bayyana muku kyan da ya yi ɓata lokaci ne, amma fa ya haɗu. Masallaci suka nufa. Bayan saukowa suka wuce unguwar su Rahama. Alhamdulillah, unguwar ta cika maƙil da jama'a. Wasu ma a kan mota suke. Gurin ya cika har babu gurin fakin duk da nisan da su Rahama suke da shi da titi. Wasu sai a bakin titi suka yi fakin motarsu. Ƙarfe 3:30 ɗimbin al'ummar Annabi suka shaida ɗaurin auren Abdulmalik Aliyu Abdulmalik Hamshaki da amaryarsa Rahama Bilal Bashir Mai Gold. To ango da amarya sai mu ce Allah ya bada zaman lafiya da fahimtar juna, amin. Da ƙyar na iya samo muku Rahama amarya a ɗakinsu ita da gayyar ƙawayenta.
Wanda yawanci duk yaran family nasu ne, wasu kuma 'yan islamiyyarsu da boko. Ta haɗu cikin lace ja mai adon farin stone, masha Allah, amarya ta fito ras sai dai maƙiyi. Ana cewa an ɗaura auren ta fara kuka, su Ihsan suna lallashinta. To Rahama, sai haƙuri. Safna ana gidan siya Kamal, ita a dole ta yi gudun hijira, ko wanka ba ta yi ba bare kwalliya. Tana kwance a ɗakin Amira tana chat abinta hankali kwance. Fira suke da ƙawayenta a group suna tsokanar ta. Wai ta musu baƙin ciki, da yanzu suna ta shan shagalin biki. Dariya ta ce, "Kar ku damu, ai kwanan nan za ku sha biki ni da Bobo na." Tom, Allah ya kai mu. Kafin ta ba da amsa, Zainab autar su Amira ta shigo tana faɗin an ɗaura auren. Wata gagarumar faɗuwar gaba ta riski Safna da ke kwance. Ta dafe ƙirji tana faɗin ya salam. Sai kuma ta sauke ajiyar zuciya ta koma ta kwanta. Haka kawai ta ji jikinta ya yi sanyi, zuciyarta ta yi ƙunci. Zuwa wani lokaci kuma sai ta ja tsaki, to me ma zai dame ni tunda Allah ya tsallakar da ni daga wannan auren ƙaddarar. Rahama, Allah ya yanka miki kazar wahala, sai a je a yi ta figa. Sai na zo gayyatar ki aure na da Bobo na. Na ce hmm. Biki ya ci gaba da gudana cikin farin ciki da annishuwa, gidajen biyu ana ta hada-hada. Bayan kammala ɗaurin aure anguna suka shigo cikin gidan aka yi gaishe-gaishe da hotuna. Ita dai Rahama ko da wasa ba ta yarda sun haɗa ido da Bobo ba har aka gama hotuna suka tafi. Shi kam jinsa yake wani iri kuma cikin nishaɗi. Komai na Rahama yana burge shi, musamman yadda take komanta cikin sanyi. Haka suka ƙarasa gidansa, nan ma cike yake da mata, tunda suka shigo aka yi ca a kan Bobo. Sai tsokanarsa su Anty Rashida suke yi, baya cewa komai sai dai murmushi. 5:30 PM aka gama shirya amarya domin miƙa ta gidan angonta. Tana falon Abba inda dangi suka zagaye ta ana ta nasiha gare ta. Sai rabzar kuka take tamkar za ta shiɗe. Ummi ma kuka take yi don ta kasa cewa komai yayin da aka kai mata Rahama gabanta don ta yi mata nasiha. Babu abin da take faɗi sai Allah ya miki albarka Rahama. Yanda kika yi mana biyayya ke ma Allah ya baki 'ya'ya masu yi miki. Kuka ya ci ƙarfin Ummi ta kasa ci gaba. Haka aka haƙura aka fito da Rahama, Abba da kansa ya saka ta a mota tana ta kuka. Ya Hamza da zai tuƙa amarya ji yayi ta bashi tausayi, shi ma kamar yayi kuka yake ji. Kuka sosai Rahama take yi abin tausayi, momin su Ihsan da maman Basma suka shiga motar su ma. Tsakiya suka saka Rahama da ke ta kuka har numfashinta na ɗauke. Yayin da Abba ya ga motocin amarya sun lula ya tabbatar da gaske Rahama ta bar su, sai kawai ya ja hawaye sun cika masa ido. Ya sa gefen rigarsa ya share tare da juyawa gida. Can ma tararwa ya yi Ummi na ta kuka ya shiga lallashinta da mata nasiha. Gayyar amarya ta isa gidan su Bobo don nan za a ajiye amarya sai gobe idan Allah ya kai mu a maida ita gidanta. Har cikin harabar gidan aka shiga da motar amarya, suna fitowa sai ga Ammi da gayyar ƙawayenta. Wasu so suke kawai su ga mace mai sa'a da ta samu Bobo a matsayin miji. Dan sun sha bashi ‘ya'yansu amma ya ce a'a, ba su san ita ma haɗa su aka yi ba, ba soyayya ba ce. Sanye Rahama take cikin shadda ruwan madara, zani da riga, ta lulluɓe kanta da ƙaton mayafi ruwan ƙasa mai turuwa. Haka ma takalmin ƙafarta, kanta a rufe yake, shi yasa masu tsegumi ba su gani ba. Ammi ta rungume Rahama tana lallashi, kama hannunta ta har cikin ɗakinta na sama. Lallashinta ta ɗan yi na minti 2 sai da ta ga ta ɗan tsagaita da kukan sannan ta fito aka tura ƙawayenta. Gida ya hargitse. Gida ya harmutse nan cike yake danƙam da jama'a, ga shi yau Ami take yin yinin biki dama. Sai bayan magariba dangin amarya suka juya domin zuwa su yi shirin tafiya wajen dinner da za a yi ƙarfe 8:30. Gida ya ɗan rage hayaniya kaɗan tunda mutane sun ɗan ragu babu laifi. Duk wannan hidimar da ake yi Bobo yana can cikin lambun gidansu da aka ƙawata da haske. Shi kaɗai ne zaune a kan kujera mai lilo, idonsa a lumshe yana duniyar tunanin rayuwarsa shi da marigayiya Ni'ima. Ya tuna ita ma haka aka yi aurensu baya son ta don ko taro ɗaya bai halarta ba a lokacin na shagalin bikinsu. Shi ya sa yake mamaki wannan karon komai Abba ya ce ya yi baya musu sai ya je ya yi. Wata zuciyarsa ta ce sannan ai kana kan hayaƙin samar. Wata zuciyar ta ce sannan ai kana kan hayaƙin samartaka ne. Haka ne kuma, ya faɗa a fili. Buɗar ta cika gidan ne da ƙaruwar hayaniya ta tabbatar masa da amaryarsa ta iso. Ya matse idonsa da ke a rufe tare da faɗin Allah ya ji ƙanki Ni'ima. Allah ya ji ƙanki Ni'imata. Ki fahimce ni, ba laifina ba ne ba, ni ma saka ni aka yi dole ba don ina son auren ba.
Ji ya tamkar maganar Ni'ima a cikin kunnensa tana faɗi masa, kar ka damu mijina, ni ma zan yi farin cikin kasancewar Rahama a matsayin matarka, ko don tarin alkhairan da ke tattare da ita. Na tabbata Nawal ta samu uwa ta gari wadda kullum take maka nacin samu. Ina taya ku farin cikin mallakar Rahama kai da Nawal. Ka kwantar da hankalinka ka kuma riƙe ta a. Shirin da ya ji ne ya saka shi miƙewa zumbur ya fara dube-dube da mintsike idanu ko dai mafarki yake yi. Da gaske fa muryar Ni'ima ya ji wallahi. Jikinsa ne ya fara rawa, cikin sauri ya bar cikin lambun don a ganinsa wata aljana ce take son buɗe masa ido. Cikin hanzari ya iso harabar gidan inda su Ya Ishaq suke, dan ban da su wajen maida 'yan kawo amarya. Najib abokin Ya Ishaq ya ce, ango lafiya kuwa na ganka a hargitse, ko duk murnar zuwan amarya ne? Saurin saisaita nutsuwarsa ya yi ya sauke ajiyar zuciya yana jan farar kujera ɗaya ya zauna. Babu komai ya Najib, ya faɗa a ɗan ɗare. Wai tun ɗazun kana ina? Ya Ishaq ya tambaye shi. Ina lambu, ya ba da amsa a taƙaice. Hira su Ya Ishaq suke yi amma Bobo ko kaɗan baya saka musu baki. Addu'o'i kawai yake zabgawa a zuciyarsa, fatansa Allah ya sa abin da ya ji ya tsaya iya haka. Suna nan zaune har aka kira sallar isha'i suka tafi suka yi. Amarya tana can ana zabga mata kwalliya. Da ƙyar Anty Samira da Anty Ummi suka lallashe ta ta yi shiru aka fara kwalliyar. Amarya fa ta gama haɗewa, abin kamar babu gobe. Shirya ta aka yi cikin farar doguwar riga ta aure amma mai dogon hannu. Aka naɗa mata ɗaurin ɗankwali da baƙin ɗankwali. Ta sha sarƙar gwal wadda kyauta ce daga Abba. Kai jama'a, yau fa take sallah. Amma a wajen amarya da ango, amarya kam ta yi dam kamar ka sace ta da gudu. Na tabbata ko Bobo ya gani yau sai ya narke. Shi ma dai ba a bar su a baya ba wajen ɗaukar wanka cikin farar shadda har da babbar riga. Ya murza baƙar hula sai ƙyalli take yi, sajensa da sumarsa sun kwanta luf-luf, sai tashin ƙamshi yake yi. Cikin hanzari yake ɗaura agogon azurfar hannunsa saboda masifar da ya Suleiman yake masa. Haba Abdulmalik, kai kullum sai an jira ka? Aurenka ne fa, kai ya kamata a ce komai kana gaba amma kai ne a baya, haba don Allah. Yi haƙuri ni dai ya Suleiman, mu je na gama ai. Haka suka fito sai zabga ƙamshi yake, yau kam amarya ta riga sa, dan tuni tana mota. Buɗe masa Ridwan ya shiga inda Rahama take. Ƙamshinsu ya haɗe da na motar ga sanyin AC sai ya ba da wani yanayi mai daɗin gaske. Rahama kam lumshe idanunta ta yi da ta ji shigowar Bobo motar. Kanta na ƙasa don ba ta so su haɗa ido ko kaɗan. Shi kam sai da ya zauna sosai har ma sun fita daga gidan sannan ya kai kallonsa kan Rahama. Da ƙamshin turarenta ya addabe sa. Tsigar jikinsa ce ta tashi yar, "Oh Allah," ya faɗa a hankali wanda har Rahama ta ji furucinsa. Wani abu ya ji yana mintsinin zuciyarsa, da ƙyar ya controlling ɗin kansa. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Yau ma ara min purse ɗinki." Bata kalle shi ba ta miƙa masa baƙar purse ɗin wadda ta sha adon fararen duwatsu sai ƙyalli suke. Jiki a sanye ya karɓa, yau ma kuɗi ya zuba mata rafar 'yan 500-500 sababbi ƙal. Bai bata purse ɗin ba har suka isa wajen taron, ita kuma bata tambaye shi ba. Bayan tsayuwarsu Ridwan ya buɗe musu suka fito, Rahama tana tsaye har Bobo ya ƙaraso wajen. Hasken wutar lantarkin da ya yalwata a wajen ya ba shi damar ƙare mata kallo sama da ƙasa. Sai dai kanta na ƙasa, don duk ta raina kanta kallon da yake mata. Murmusawa ya don ganin yadda take sinne kai ƙasa. Purse ɗinta ya miƙa mata, ta saka hannu biyu ta karɓa tare da faɗin na gode. Bai ce komai ba ya gyara tsayuwarsa suka jera. Abokansa da 'yan uwa samari da 'yan mata duk suna bayansu, kowanne shi da budurwa ɗaya. Gabansu kuma Nawal ce da Khalil ɗin ya Ishaq, su ma an musu kwalliya cikin kaya kamar su Rahama. Doguwar riga Nawal, Khalil ma kwalliyarsa kamar ta Bobo har da malum-malum. Abin ya ƙayatar da jama'a masha Allah. A hankali ta ji Bobo ya saka hannunsa mai azabar laushi da sanyi cikin nata. Da sauri ta kalle shi, shi ma kallon ta yayi da don jin wani laushi na musamman da hannun nata yake yi. Ƙasa ta maida kanta don jin wani yar a jikinta saboda lallausan murmushi da Bobo ya sakar mata. Tafiya suke yi a hankali, Rahama tana zancen zuci. Tunda aka fara bikin nan ko da wasa Bobo bai taɓa jikinta ba sai yau, sai kuma jiya da ta kusa faɗuwa a wajen Mother's Night. Wannan kuma ta kalle shi ne a matsayin taimako da ya bata don kar ta faɗi. Da haka ƙirjinta ya hau lugudan daka, zuciyarta ta ce yanzu kin zama matarsa. Saɓanin da da ba halalinsa ba ce ke. Ko babu komai ya burge ta tunda ya kasance mutum mai sanin muhimmancin addininsa da bin dokokin Allah. Har suka ƙarasa inda aka tanadi kujeru biyu a jere don su, sai da ta fara zama, har yanzu hannunta na cikin nasa. Sakin hannunta ya yi ya tattara babbar rigarsa ya zauna shi ma, fuskarsa a ɗan sake babu laifi.
Nawal da suka rako su ta zo kusa da shi ta tsaya. "Baby," ta faɗa a hankali. Kallon ta ya mata murmushi tare da kamo hannunta. "Baby na, kin yi kyau. Me ya faru?" Ta yi ‘yar dariya, "Ba komai baby, amma wace ce wannan?" Juyawa ya kalli Rahama da kanta ke a ƙasa tana wasa da duwatsun jikin purse ɗinta. Ya yi murmushi, "Zan faɗa miki amma ba yanzu ba, ki je ga Yaya Khalil can yana kiran ki. Ku zauna wajen su Mommy." "To baby, bye," ta faɗa tana sauka daga wajen. Shi ma hannu ya ɗaga mata yana murmushi. Taro aka ci gaba da gudanarwa yadda ya kamata. Yau ma amarya da ango ba su yi rawa ba, sai dai liƙi da suka yi ta zuba ma juna. Yayin da dangi ma suka rufe su suna liƙa musu suma. Mai waƙa ya ga ruwan kuɗi ya kuma haukacewa yana waƙe ango da amarya. Bayan sun koma mazauninsu aka ce su yanka kek. Miƙewa suka yi suka ƙarasa inda aka ajiye kek ɗin mai hawa uku, wanda ta sha ado mai kyau. Rahama aka umarta ta fara ɗora hannunta a kan wuƙar, sannan Bobo ya ɗora nasa hannun a kan na Rahama. Bayan ƙirga uku suka yanka. Tafi aka yi rab rab rab. Aka ce Rahama ta ciyar da Bobo. Kunya duk ta ishe ta, amma ya za ta yi ne? Haka ta ciro daidai bakinsa ta rusuna ta saka masa a baki, idonta a ƙasa. Aka kuma sakin masa kofin lemo a baki, kurɓa biyu ya yi ta janye ta saka handkerchief ta goge masa bakin. Ihu aka saka ana ba ta tafi, ita dai kanta na ƙasa. Ta yi ɗan murmushi Bobo. Ta yi ɗan murmushi, Bobo ma dai murmushin yake yi. Shi ma aka ce ya bata. Ƙaramin shi ma ya ciro ya matsa dab da ita sosai tamkar zai shige jikinta. Bata yi aune ba ta ji ya saƙalo hannunsa a ƙugunta. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali, kek ɗin ya saka mata a baki. Tafi mai ƙarfi aka bashi, fuskarsa ɗauke da murmushi ya saka mata kwaf ɗin lemo. Kurɓarta ɗaya ta kau da kai, ya saka handkerchief shi ma ya ɗan goge mata baki kaɗan saboda jan bakinta. Sai kawai ta ji ya bata sumba a kumatu. Wani ihu aka saki gaba ɗaya wajen ana tafi. Rahama ji take kamar za ta nutse a wajen don kunya. Gashi ya ƙi sakinta. Da haka dai taro ya tashi lafiya bayan hotuna da aka yi. Amarya da ango suka shiga mota aka maida su gida. Kowa ya gaji, ana shiga gidan gurin kwanciya kawai mutane suka nema. Rahama kam har ma ta fara barci a mota sai da Bobo ya tada ita. Ai ko kallonsa ba ta yi ba ta fice saboda kunya. Wanka ya fara yi sannan ya shirin barci, kaɗan-kaɗan sai ya yi tsaki da ɗan cije leɓe. Can dai ya kasa jurewa ya kira Kursiya. Duk suna ɗakin Ami inda Rahama take har da matan Siya Suleiman. Don su ma yau a nan za su kwana. Suna ta shirin barci Anty Rashida na tsokanar Rahama tana ta murmushi da ɓoye fuska. Anty Ummi ta miƙo ma Kursiya wayarta. "Kai anty, waye don Allah a daren nan?" "Ke, Bobo ne fa." "Ya Bobo kuma? Lafiya ba yanzu muka rabu ba?" Cikin tsokana Anty Samira ta ce, "Kika sani ko muryar matarsa yake son ji?" Dariya suka yi yayin da Kursiya ta ɗaga wayar ta saka a kunne, "Hello yaya." Muryarsa can ƙasa ya ce, "Ki dafa min Lipton ki matsa lemon tsami biyu manya a ciki." Bai jira amsar ta ba ya yanke wayar. Ɓata rai Kursiya ta yi tamkar za ta yi kuka ta ce, "Kai wallahi ni dai na bani. Daga dawowa ga bacci ina ji amma zai wani saka ni aiki. Allah ya sa a baka matarka gobe ku wuce mu huta da saka aikin tsiyarka." "Lafiya ke kuma?" Anty Rashida ta tambayi Kursiya. "Allah ya Abdulmalik ɗin nan ne. Wai a tsawon daren nan zai sha Lipton don iya yi har da lemon tsami. Ni ban san tsiyar da yake ji a shan Lipton da lemon tsami ba." Dariya sa Anty Rashida suka kwashe da ita har da tafawa. Anty Samira ta ce, "Ai dole ne ya control ɗin kansa da lemon tsami. Irin wannan sun baɗa su da ya ba mu amarya a wajen dinner. Oni Abdulmalik ana so ana kaiwa kasuwa." Suka ƙara sheƙewa da dariya. Ita dai Kursiya fita tai tana ƙunƙuni da kumbura baki. Dan bata san inda zancen matan yayan nasu ya dosa ba. Ita ma Rahama ba fahimtar su ta yi ba, don haka ta tashi ta shige bayi don kimtsa jikinta. A kicin ta iske Ammi tana ɗibar abinci, "Ke kuma lafiya baki kwanta ba? Wa kike ma ƙunƙuni ma haka?" "Allah Ammi, ya Abdulmalik ɗin nan ne mana. Wai a daren nan zai sha Lipton har da su lemon tsami kawai salon saka aiki." "To idan kin yi haƙuri ma ai yau ne kawai, gobe yanzun yana gidansa." "Haka ne Ammi, amma fa kullum kamar ibadar Allah sai ya sha shayin nan." A zuciyar Ammi sai take mamakin halin Abdulmalik. Yana cikin damuwa amma ba zai yi aure ba sai an masa ta ƙarfin tsiya. Shi dai halinsa daban a cikin 'ya'yanta, Allah ma kaɗai ya san tun yaushe yake a cikin wannan halin. A fili kuma sai ta girgiza kai tana faɗin, "Ki dafa masa to, dare na ƙara yi." Bayan fitar Ammi, Kursiya ta dafa Lipton tana mita, ta matsa masa lemon tsamin, sannan ta saka a ƙaramin tire ta fice zuwa ɗakinsa. A kwance ta same shi rubda ciki sanye yake cikin kayan barci. "Yaya gashi," ta faɗa tana ajiyewa.
Bai ce mata ƙala ba bare ya ɗago. Ta ajiye ta fito cike da haushi, babu yanda za a yi ya saka ka aiki ka yi masa ya maka godiya bayan ka gama. Duk cikin yayunsu ne shi ne halinsa daban. Duk masifar ya Ishaq ya fi Yaya Bobo sauƙi. Shi kam ko bayan fitarta ya kai minti 5 sannan ya tashi zaune yana matse fuska. Duk tururin da shayin yake yi saboda zafi haka ya yi ta shansa yana cije leɓe. Yana gamawa wata zufa ta fara karyo masa a dukkan sassan jikinsa. Kwanciya ya yi a hankali yana sauke numfashi. Bayan wani lokaci ya samu nutsuwar sarayar ciwon nasa. Kwanciyarsa ya gyara, barci ya awon gaba da shi. Washegari ƙarfe 10:30 aka fara gudanar da Sisters Day a harabar gidan. Masha Allah, komai ya yi kyau. Yau dai ba su ga idon Bobo ba, yana ɗaki kwance barcinsa yake ta kwasa na gajiya. Sisters Day kam ya ba da ma'ana, amarya ma yau ta sha kyau, su Kairiya sun raba kyaututtukan, taro ya tashi lafiya. Ƙarfe 2 aka gabatar da walima, mutane suka fara kama gabansu, wasu ma baƙin sun wuce tun safe, wasu kuma sai gobe idan Allah ya kai mu. Rahama duk jikinta ya yi sanyi tun da Anty Ummi ta shigo ta ce ta shirya, da an gama sallar isha'i za a miƙa ta gidanta. Kallon Ihsan da ke zaune kusa da ita ta yi, "Ihsan, wai ina wayata ne? Kwana biyu wallahi ban ganta ba, na zata tana wajenki." "A'a wallahi wayarki ba ta a wajena, amma bari a kira mu ji." Kiran wayar suka fara yi. Bobo na zaune a ɗakinsa yana danna laptop ya ji wayar Rahama da ke caji tana ringing. Kamar ba zai duba ba sai kuma ya miƙe ya ɗauka. Ana ɗagawa Ihsan ta miƙa ma Rahama wayar tana faɗin an ɗaga? Tana faɗin an ɗaga? Cikin sanyi ta ce, "Assalamu alaikum." Lumshe idanunsa ya yi don jin sassanyen muryarta. "Wa alaikis salam," ya amsa cikin nutsuwa. Gabanta ne ya faɗi don jin muryarsa. Ta gane shi sarai amma sai ta dake ta ce, "Don Allah wane ne?" Jin haka shi ma sai ya basar ya ce, "Ke ma wace ce?" "Mai wayar ce, don Allah ya aka yi ta zo hannunka?" Murmushi ya tare da shafa gemunsa na gayu ya ce, "Mijinki ne, na samu wayar a hannunki ne kuma." Ajiyar zuciya ta sauke, muryarta na ɗan rawa ta ce, "To shi kenan." Yankewar ya yi kawai yana murmushi shi ma. Ihsan da ta ji komai ba ta nemi ƙarin bayani ba don ta ji komai. Sikirin ɗin wayar ya dasa ma ido, hoton Rahama ne a jiki da Safna sun yi masifar kyau a hoton. Tun da wayar ta zo hannunsa bai taɓa tunanin duba ta ba. Don tun da ya ajiye ya ji tana ta kukan ƙarewar caji, shi ne ya saka mata cajin. Ya ɗan lumshe ido ya buɗe a kan wayar, ko wace ce wannan kuma? Ya faɗa a ransa. Ƙila yayarta ce wadda ta ce ba ta so na kenan. A fili ya yi maganar, bakinsa ya taɓe yana ƙare ma Safna kallo. Tabbas ta fi Rahama kyau, amma Rahama ta fi ta kwarjini da fuskar kamala. Bakinsa ya ƙara taɓewa ya maida wayar a caji. Hawowa gadon ya yi ya ci gaba da aikinsa. Bayan sallar isha'i Rahama ta gama shiri cikin kyakkyawar shiga ta material skirt da riga. Ta yi kyau sosai kuwa, sai tashin ƙamshi turare take yi. Haka wasu ƙalilan daga cikin danginsu da kuma su Anty Rashida suka yi mata rakiya a haɗaɗɗen gidan Bobo da ya sha gyara tamkar sabo. Idonta na rufe tana ta sharar kuka da tunanin gamonta da ango yau, ko yaya zai karɓe ta kuma? Duk da ya nuna mata kulawa a wajen taron biki, hakan baya tabbatar mata da za ta samu kulawarsa a yayin zamansu. Don zai iya yiwuwa ya yi ma iyayensa biyayya kamar yadda ita ma ta yi ma nata biyayya. Da wannan tunani su Anty Rashida suka yi mata sallama har da su Ihsan suka tafi. Kuka sosai ta shiga rafsawa har da shashsheƙa, tana tausaya ma kanta da rayuwarta, amma tana roƙon Allah ta zama mai haƙuri da juriyar biyayya ga Allah da manzonsa da kuma iyayenta. Zamewa ta yi ta kwanta tana ci gaba da kuka mai ban tausayi da tsuma zuciya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels.